Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon ɗan takarar gwamna a Kano Nasiru Yusuf Gawuna ya fara tayarwa da hankalin APC a matakin ƙasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar gwamna na APC a 2023 Nasiru Yusuf Gawuna yana neman tayar da jam'iyyarsa tsaye. Wannan ya biyo bayan umarnin shugaba Bola Ahmed Tinubu ga manyan shugabannin jam'iyyar da su dakatar da shirinsa na sauya sheka zuwa tafiyar Kwankwasiya. A labarin da ya keɓanta ga jaridar Daily Nigerian, ana hasashen sauya shekar zuwa Kwankwasiya zai kai Gawuna jam'iyyar ADC. Ton ya ce ana ganin cewa shirin Gawuna na haɗa kai da Rabi'u Musa Kwankwaso domin kayar da gwamna Abba Kabir Yusuf a zaɓen 2027 yana samun karɓuwa sosai a Kano, yayin da wannan mataki ke haifar da cece-kuce a cikin APC. A ɓangaren Kwankwasiya kuma ana farin ciki da wannan yiwuwar sauya shekar. Har ila yau, wata ƙungiya ƙarƙashin jagorancin limamin masallacin Gawuna Ahmed Sabo Usman ta kai masa gaisuwar sallah ga Kwankwaso a gidansa da ke Miller Road a Kano. Majiyoyin daga cikin jam'iyyar sun bayyana cewa an kasa samun Gawuna a 'yan kwanakin nan, abin da ke kara jawo hasashen cewa yana gudanar da tattaunawar siyasa a wajen ƙasar. An ce ya tafi ƙasar Saudiya a lokacin Ramadan domin yin umra, kuma bayan kammala watan bai dawo ba, sai ma aka ce ya wuce hutu a wata ƙasa ta arewacin Afirka. Rahotanni ya bayyana cewa Gawuna ya sanya wayarsa a yanayin Do Not Disturb domin kaucewa matsin lamba daga shugabannin jam'iyyar da ke ƙoƙarin hana shi sauya sheka. Wannan yunkurin na Gawuna ya girgiza APC a Kano har ya kai ga gwamna Abba Kabir Yusuf ya nemi taimakon shugaban ƙasa domin shawo kansa kada ya fice daga jam'iyyar. Rahotanni sun nuna cewa an tura wani sanata mai ƙarfi daga Zamfara tare da mai ba shugaban ƙasa shawara domin jagorantar wannan yunkuri. Hakan kuma ana tunanin ba shi tiketin takarar sanatan Kano ta tsakiya kai tsaye a 2027 idan ya amince ya ci gaba da zama a jam'iyyar APC. Shugaban APC na ƙasa na damuwa cewa ficewar Gawuna ba wai kawai za ta shafi burin wa'adin mulki na biyu na gwamna Abba Kabir Yusuf ba, har ma da ƙarfin jam'iyyar APC a Kano baki ɗaya. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.